Yau saura kwana 5 za mu tafi babbar fadar Dakasus, inda za mu je mu yi bauta, mu zub da jini ta musamman a gaban Ubangiji Balbuna.
Gaskiya.
Don haka ina umartar dukkanin al'ummata da su tanadi abin yanka masu yawa, saboda ina son jinin da za a zubar na wannan karan ya fi na kowace daula yawa, in ban da ta Dakasus. Ina Tambika?
Yana tare da uwar gida, ranka ya daɗe.
Muna tattaunawa ne akan bauta da za mu je yi a babbar fada da kuma irin jinin da za a zubar wannan karon a gaban Ubangiji Balbuna.
Sai abin da ka ce mai cikakken iko.
Ba faɗi na ba ne, kuma kana da damar da za ka sauya duk wani zance na, saboda nan gaba kaɗan kai ke da mulkin wannan daula.
Idan da ra'ayina ne, ni zan fi son a ce kar mu je Daxus. Saboda babu abin da za mu je yi can in ban da asarar dukiya da dabbobi. Itacen da kuke bautawa ba zai taɓa wadatar da ku da komai ba.
Tamlika!
Ina sauraron ka ya mahaifina.
Hakika za ka iya zama sila na shigar mu masifa a wannan gari na Baihan. Kana faɗan maganganu na ɓatanci ga Ubangiji Balbuna. Inda wani ne yake faɗan wannan magana wanda bai kai ka mahimmanci ba, da jininsa ya daɗe da In ji wannan maganar a Dakasus.
An gama.
Idan wani daga cikin ku ya sanadiyar mutuwar ɗana, sai na kashe shi. Kuma ya zama dole a yi wa Tamlika uzuri, da sannu wataran zai fahimci mahimmancin Balbuna.
An gama da ƙarfin mulkinka.